Iyayenmu da kakanninmu da malamanmu da mu kanmu mun faɗa an ce mana mun yi guluwi cikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun faɗa an ce mana ƙarya muke yi, mun faɗa an ce mana 'yan bidi'a ne mu, mun faɗa an ce mana kaza kaza, amma kafirta mu, shirka muke yi.
Fi kowa haskaka, saboda babu wani silin gashi a tare da shi face haske ne a ƙarƙashinsa. Addu'ar da yake: Allahumma ja'al fi qalbi nuran wa fi basari nuran wa fi sam'i nuran wa an yamini nuran wa an shimali nuran waj'al li nuran waj'alni nuran. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'ar Allah subhanahu wataala ya sanya komai nashi haske, ya sanya zuciyarsa mai haske, ya sanya jinsa mai haske, ganinsa mai haske, fatar jikinsa mai haske, gashin jikinsa mai haske. Wa fi sha'ri nuran wa fi bashari nuran waj'alni nuran waj'alni nuran. Ce ka sa mun haske, ka sa ni ma haske ne. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikakken haske da babu wanda yake da kamarsa, saboda kowane silin gashi a jikinsa haske ne.
Yau kuma alhamdulillah, saboda ilimi ba ƙarya ba ne. Da abin da ka ji mun faɗa, wa billahi alladhi la ilaha illa, ba mu da awon mun san komai, amma da abin da za mu faɗa sai mun tabbatar da wannan abin, ba da molanka muka faɗe shi ba, ba da son zuciya ba, a'a, abu ne wanda muna da hujja muke faɗansa. Sai yasa za ku ga komin nisan jifa, in ji Bahaushe, ƙasa zai dawo. Aje aje a dawo, sai sun zo sun gaskata mu. Wanda inda yau Abul Fati ne ya fito ya faɗa, ko wani daga cikin malamai a ɗariƙa, za a fito a yi mai ca, a ce wannan bid'a ne, haramun ne, kun kai annabi matsayin Allah, annabi mutum ne kaman kowa. To yau ga Malam Sani Umar Rijiyar Lemo yana faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam harcensa haske ne, kai gashi, ya ce duk gashi na jikin manzan Allah, kowane guda ɗaya a jikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a ƙarƙashin wannan gashin haske ne. Daga ƙarshe ma ya rufe ya ce, kai, barin gaya muku, annabi ya yi addu'a ya ce shi ɗungurungum ɗinsa ma Allah ya mai da shi haske, harcen annabi. Kaga ba batun hasken shiriya ake ba, hasken shiriya wannan duk muna da ittifaki da ku, shiriyar manzon Allah haske ne. Amma shi annabi a zatinsa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam haske ne. Mun san Allah tabaraka ta'ala ba zai kunyata mu ba. Wata rana sai an zo an kai matakin wal haqqu ma shahidat bihil a'da'u. Gaskiya shine abin da abokan gabanka, wanda ake ganin abokan gabanka ne, suka furta wannan gaskiyar da kake faɗa, yau su ma suka maimaita. Kai ba wahabi, kai haƙuri, in gaskiya kake nema gata, Allah tabaraka ta'ala ya yanke maka uzuri. In kuma hayaniya da son zuciya kake nema, shikenan, ta wannan wa kanka. Lokacin da za a birne ka cikin kabarinka, ba wani wanda zai ƙwace ka sai gaskiyanka, sai kuma abin da ka taka. Wannan shine magana ta Allah. Da an ce mana kafirai, mun faɗa an ce mana yan bidiya, mun faɗa an kafirta mu. To yanzu kuma ga malam yana faɗa da kansa, manzo Allah haske ne. Tafaddal, ku zo ku inkari haske. Kuma hasken shiryan yana nan daban, dan hasken da aka ce a sa shi a ji, a sa shi a gani, a sa shi a ƙarƙashin silin gashi, sannan shi kansa ka cokam haske ne. Waje alni nuran, Allah waje alni, Allah ka mai da ni na zamanto nuran, haske. Shi kaga sayyidina Rasulullahi haske ne, shi muke ta faɗa. Innar rasula la nurun yustada'u bihi muhannadun min sufillahi maslulu. Kasidar Ka'abu, wannan kasidar tana ɗaya daga cikin dalilin da yasa Wahabiya suka raunata ta, saboda faɗinsa innar rasula la nurun, annabi Muhammadu haske ne, yustada'u bihi, da ake haskaka da shi, muhannadun min sufillahi maslulu. Suka ce kasidar bata inganta ba, musamman wannan baitin. Zaka ga sun yi jalayi a ƙasansa, ka lura akwai guluwi, an ce annabi haske ne. To tafaddal, Bin Bas ga abin da ya faɗa, manzo Allah ba haske bane, an halicce shi daga kaza. Ya kawo wani kalmar da ya ga annabi kalma ce ta kafirci, ya ce khuliqa min ma'in mahinin, haka ya kira annabi, ya ga annabi a gurin. Gashi yanzu sai sa muka faɗa, in ma za ka yi wahabiyancinka, ka lallaba, ka ba a hankali, ka ba a hankali, kar gaba ya ruɗe ka da ƙin gaskiya kawai, cewan wa ma ana illa min waziyati in gawat gawaitu wa in tarshud guziyati arshidi arshidi, cewan ni kawai ina cikin wahabiyanci a faɗanka.
Kai in Wahabiya ta shirya ka shirya, in Wahabiya suka bata ka bata. Kar ka yi haka, ka bi gaskiya, ka bi gaskiya. Sai sa muke faɗa ai karatu. Kuma wallahi yanda kuka ga suna ta faɗa matsaloli na ɗariƙa suna ta dawowa a baya, suna nan sun fi guda nawa sun dawo. Na rantse muku da Allah, in dai ana karatu, zamani na ci gaban, muna raye ko ba ma raye, sai kun tabbatar da wannan magana. Wallahi tallahi da kansu za su ajiye makamansu, saboda duniya ba za ta gaskata su ba. Abin da suke faɗa ba ilimi ba ne. Da kansu dole za su dawo kan hakikanin gaskiya, da kansu za su dawo kan hakikanin gaskiya. Kun ji na ɗaya.